إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 12 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 27 ko ga watan tara, shekara ta 2023. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqqihi, sannan muna cikin littafi na 27, Kitabun Nafaqati. Haka ne? Kitabun Nafaqati, inda muka yi babi na farko, babu nafaqatiz zawjati. Sannan muka yi babi na biyu, shine wato nafaqatu ko nafaqatul aqaribi, wanda iyaye sun shiga da yanwa, ciyar da yanwa, ciyar da iyaye da yanwa. Haka ne ko? To yau za mu tashi azzabi tsani a cikin nafaqatul aqarib din. Haka ne? Azzabi tsani, ka'ida ta biyu, yajibu ala sayyidi, wajibi ne ga shugaban bawa, as-sayyidi nan shugaban bawa, nafaqatu mamalukihi, ciyar da bawansa, wata zawijihi, wata zawijuhu, da aurar da shi, in ɗalaba, in ya nema yana buƙata ya ma aure, to ya ma aure. Muna ana magana in ba shi da kuɗi. Shine yajibu ala sayyidi, wajibi ne ga shugaban bawa, nafaqatu mamalukihi, ciyar da bawansa, mimma la gina anhu wa kiswatihi, mimma la gina anhu, bawan da bai da wadata. Dan hakan samu bawa yana da kuɗi, yana sana'a, an gane, yana da kuɗi, kawo mama wani abu yake yi, kaga wannan ba zancen ciyar da shi. Haka na tufasantar da shi ma wajibi ne shi bawan, amma duk ana magana wanda bai da wadata. Ana samun bawa talaka, to kai kuma kana da wadata, duk muna magana ne kai ma an kasabi in kunta ganiyan, an gane ko? Kai ma ana magana an kana da wadata ne, ko kana da sana'a mai kwari da take ɗaukar nauyinka, haka iya ciyar da wani. Ai duk mun faɗa a baya, an gane da kyau ko? To wajibi ne a nan wajen ka ciyar da bawanka, saboda hadisin Abi Hurairata, saboda hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu an Rasulillah, da ya karbo daga Annabi, annahu qala, ya ce Annabi ya ce, lil mamaluki ta'amuhu wa kiswatuhu. Kaji ba? Wajibi ne bawa a ciyar da shi a kuma tufasantar da shi. Wala yukallafu min al'amali, kada a kallafa mara aiki, illa ma yudiku, sai wanda zai iya. Ba wai dan bawanka ba ne ka rinka nannago aiki na wahala inda zai sha wahala. An gane? Kaga yanzu mu sai kaga wani yaron gidanka ne, amma na ɗora ma aikin da ba zai iya ba, ba bawa ba ma. To bawanka da ka siya da kuɗinka, an gane ko, tsantsar kuɗinka, haramun ne ka loda ma aikin da ba zai iya ba. Annabi ya ce in ka ɗora ma aikin da ba zai iya ba, ka aga zamar, sai ku yi tare, an gane, ku rinka yi tare tun da ka san ba zai iya ba. Kuma sannan wata jibu nafaqatuhu, ciyar da shi wajibi ne, min qutu baladihi, daga abincin garin, irin nau'in abincin garin, ba ce ka ciyar da shi abincin da yafi ƙarfin ka kai ma ba. Li'anna al-muta'arafa wal mustahabba, abin da yake al'adance, abin da aka fi so shine sunna, an yut'imahu mimma ya'kulu, ya ringa ciyar da shi abin da yake ci. Duk abin da ka ci a gidanka shi za a ba shi. A gani akwai waɗansu da za ka ji matansu ma, ni na ji da wani labari, matansu malam ƙaura suke ci, kowace mace wajen matansu huɗu, amma masara da ƙaura suke danna suke ci, amma shi kullum sai amma abinci mai kyau, an gane, kaji da abinci mai kyau a kwananta za ta je ta ware ta yi, ta je ta kai mata ajiye, ita kuma ta zo ta ci tuwon dawa. Haramun ne. Irin abincin nan da ya ci shi za su suma matan. Ai mun yi wannan karatun. To irin wannan abincin da ya ci shine a baladance, shine sunna, duk abincin da ka ci ka ci. Amma ba a ware wani abinci ba ce wannan na ga wani ne kawai, da wanda za a aika gidajen mutane da ake ba su, an gane, da yaran gida da suke zuwa su ɗauka, an gane, ga hinan an yi shi malam mara daɗi.
An gane, a zuwa a ta gabza, amma shi a ware a yi wani special mai kyau, haramun ne, ba kyau. Waya kasuhu, ya tufasantar da shi mimma yalbasu, bawan fa ake magana, tufafin da yake sawa ba, tufafin da yake sawa, in yana sa irin su galilan nan, an gane, shaddan nan mai daraja, irin ta zai dinka marmala irin ta, amma ba ka gani ba an dinka shi mai tsada, amma yaron da yake nema maka kuɗin ma wai bai sai dinka ta ba, ba fa bawa ba. Yanzu yaron da yake kantin ka yake nema ma kuɗin, an gane, yana dinka irin shaddar da kake dinka, ya kora wai yana ɗaukar maka kuɗi. To fa wannan ana magana fa a bawa, bawa fa, ya kuma yaro wanda yake ɗa ne ba bawa ba, kuma wataƙila ya zage dantse irin yadda yake nema ma kuɗin, kai ba ka yi ma. Ai shi ne a haƙu da shi ma ya sa irin rigar da ka sa, shi ma ya sa, ɗan taron muke neman kuɗin. Wannan zai kawo amincin ma da ba zai rinƙa masu yi baralla ba, ko ba haka ba ne? Ya samu nutsuwa shi ma a ransa cewa komai da shi ake cin dukiyar nan, amma an ware shi bai isa ba, ya gana ta samun ha'ince ha'ince. To bari mu ji dalilin da annabi ya ce lallai ne, saboda hadisin Abi Zarr. Saboda hadisin Abi Zarr, annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama qala lahu, ya faɗa ga Abu Zarr, ihwanukum hawalukum, bayanku ƴan uwanku ne. Yanzu kaninka uwa ɗaya uba ɗaya, wanka uwa ɗaya uba ɗaya, an gane ko uba ɗaya, da Allah ana ganewa? Eh, da Allah sai ka so kai suturar da shi bai ba. Bayanku ƴan uwanku ne, inji annabi. Hawalukum, hawalukum, bayanku, ihwanukum, ƴan uwanku ne. Ja'alahum Allah, Allah ne ya kaddara ya sanya su tata aidikum, ƙarƙashin ku, amana bayinku, ku kuma ku zama shugabanninsu. Haka Allah ya rubuta, haka Allah ya kaddara. To faman kana ahuhu, wanda dan uwansa ya zama tata yadihi, kaga an ambaci bawa kawai dan uwa. Yanzu wanda dan uwansa ya zamo yana ƙarƙashin ka, ai ma'ana ƙarƙashin tasarifin ka, an gane ko, ƙarƙashin mulkin ka, falyut'imuhu mimma ya'kulu, ya ci abincin da ya ci, abincin da aka kama a ainihin me a plus ɗinka, lafiyayye mai ɗumi da kajin nan da komai, a kawo plate, an gane ko, kowanne a ɗiba yadda ka ɗiba, ka ce shi ma zauna ɗiba ku ci tare. Haka ƙa'ida take malam. Annabi ya ce wal yulbisuhu mimma yalbasu, ya sa matufafin da ya sa, an gane, ya ɗinka matufafin da ya ɗinka iri ɗaya a daraja, kada yadda ya sai na 100,000 ya ɗinka man na 10,000. Haka annabi yake nufi da karatun. Wala tukallifuhum, mana ce muku akwai hadisin ba, kada ku kallafa musu ma ya ghalibuhum, abin da yafi ƙarfin su. Duk wani aiki da za ku sa su, kan ku sa su aikin da yafi ƙarfin su. Fa in kallaftumuhum, idan kun kallafa musu aiki wanda yafi ƙarfin su, fa a'inuhum, inji annabi, ku taimaka musu, sai ku shiga kuma ku tuɓe a aikin da ku. Amma ba fa ake magana fa, ba yaran gida ba. Yanzu kaga ba bayan yaran gida ne ma ita wahalar da su, su ta bauta, su nan su nan, malam, kawo dan abinci kankani a ba su abincin ma wai a'a daban za a yi shi, an gane, haƙƙin su a ƙi ba su. Ba bayi ba ne ba, bawanka wannan ake magana malam. Sai ɓangare na biyu, mun gama da ciyarwa, wata zawijuhu, wajibi ne ka ainihin aurar da bawanka in ɗalaban yana neman aure kuma ba yi da halin da zai yi. Ai ma'ana ala sayyidi, wajibi ne ga shugaban bawa, i'fa'u mamalukihi, kame bawansa gabarin zina, in talaba zalika, in ya nema haka, da kaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce wa ankihu la ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum, kaji ba, ai wa zawwiju ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, ku aurar da man la zawja lahu, wanda bai da mata, min ahrar rijalikum, ƴaƴayenku mazajenku ƴaƴaye, wa nisa'ikum, da matayenku ƴaƴaye, sannan wa min ahli salahi min abidikum, da bayanku da kuka san managarta ne, ba irin kangararren bayin nan ba ne. In kangararren bawa ne daman ka rabu da shi kawai, wani kirata masa zakai. Min ahli salahi min abidikum, an gane, wa mamalikukum, bayin ku da kuka sani masu kirki su ma, masu biyayya, managartan bayi, ku aurar da su su ma. Wala ayyimu, abin da ake nufi da ayyimu nan da aka ce ala ayama, ai jami'i ne, an gane, minar rijali wan nisa'in, maza da mata duk gaba da ana ce musu ala ayyimu. Man lam yakul lahu zawjun, wanda bai da miji, mace bace ba ta da miji, namiji wanda bai da mata, Mace wacce ba ta da miji shine al'ayyimu. Namiji ka ce ma al'ayyimu, mace ma ka ce mata al'ayyimu. Da Allah ana gane wanda bai da aure shine abin da Allah yake ne. Anan kuma wala amru ba ga umarni akai ba, wa ankihu ya atazimi alwujuba, wajibi ne, wajibi ne malam. Aw me aw bai'uhu, idan ba zai ciyar da shi ba, idan ba zai aurar da shi ba, kuma yana da wadatar da zai aurar da shi, to sai ya sai da shi, sai a tilasta mar. Anan dole alƙali ya tilasta mar, ko a kai shi hizba in kun ga yana wahalar da shi, ko shi kansa bawan ya kai shi kotu, ya kai shi hizba. Kira me yasa baka ciyar da shi? Me yasa yayi ne bayan ma aure ka yi kai mar? Eh, ka je ka sai da shi, shikenan ka sai da shi, wanda ya saya sai ya je ya ma auren ya rinka ciyar da shi. Shine ɓangare na biyu, au bai'uhu, in ba zai iya ciyar da shi ba ake nufi. Inimta na as-sayyidu, idan shugaban bawa yaki an nafaqati wata zawiji mamalukihi, ciyar da bawansa, aurar da bawansa, ujubira ala bai'ihi, sai a tirsasa shi ya sai da shi. Idza dalaba zalika, in har ya nemi haka, ya nemi ciyar da shi, ya nemi, ina fata an gane, ya ma aure yake mar, lianna baqa'ahu fi yadihi bi tarki tazwijihi zulmun, domin ya bashi a ƙarƙashin sa yake ya ma aure, kuma yana da buƙatar auren, kaga wata ila ce zai je afka zina, ya ki ciyar da shi, zulumun zalunci ne malam. Wa zulmu kuma tajibu izalatuhu, shi kuma zalunci wajibi ne a gaggawar gusar da shi. Shine ta ina za a gusar da shi? Sai ya je sai da shi, ba shikenan ba, lalle ba ne ya zauna da shi. Ina fata an gane, sai a tirsasa shi, an gane, alƙali ko hizba ya ta tirsasa shi, hukumar hizba, ya je ka je ka sai da shi, ya je sai da shi, ya rabu da shi. Mun gama da ɓangaren ciyar da bawa ko duk gashi mun kawo hadisai. Wajibi ne ciyar da shi, wajibi ne ainihin yayin da bai da wadata ake nufi, wajibi ne ya aurar da shi yayin da bai da wadata. Kai kuma shugaban kana da wadata, shi ma shine ka'ida. Dan Allah ana ganewa, in ya gaza ko ba zai iya ba, ko ba yi da wadatar, ko ba zai iya ba, ko yaƙi, sai a tirsasa shi ya sai da shi. Adabid thalith, ƙa'ida ta uku, yajibu ala malikil bahimati, kan musulunci mala. Wajibi ne ga wanda ya mallaki wata dabba kuma idan amu haciyar da ita. An dawo ga masu kiyo, ko ba haka ba ne? Eh, kowace irin dabba ka mallaka, a'a misali kiyo kake yi, a'a misali yanzu misali doki ne, a'a jaki ne, an gane, kaga duk wata dabba kace wacce kake hawa, an kiyaye da kyau ko dabba dai albahima nan dabba ko wace iri wacce kake kiwo ce ko kuwa wacce kake amfana ta ne, wajibi ne yajibu, wajibi ne ala malikil bahimati, ga wanda ya mallaki dabba, it'amuha, ciyar da ita. Ai man malaka bahimatan, wanda dai ya mallaki wata dabba, lazimahu alqiyama bi'alafiha, wajibi ne tsaya wajen ciyar da ita. Li hadisi Abdullahi bin Umar, saboda hadisin Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi ya ce hakika annabi kala ya ce uzzibatim ra'atun, an azabtar da wata mace, fi hirratin, sababi nan fi ta zo da ainihin ma'anar sababu, bi sababi hirratin, sababin wata kyanwa, sajanata, da ta daure ta, ta sa ta keji, ta daure ta, ta sa ta daki, ta kulle ta, hatta ma ta hatta mutu bata ciyar da ita ba. Tunda kika ɗauko ta kina son ki ainihin kiwata ta kenan, in ba ka ba annabi ya ce me, an gane, ki sake ta mana. Fa dakhalat fi hannara, sai ta shiga wuta sababin azabtar da ita da ta yi ɗin nan, ta ki ciyar da ita ta mutu. La hiya at'amataha, annabi ya ce bata ciyar da ita ba, wala saqataha, bata shayar da ita ba, idh habasataha, da ta tsare ta. Tunda ta tsare ta shikenan, sai ta cigaba da ciyar da ita. Wace ki tsare ta? Dabba ce daga dabbobin jeji, dabba ce da kika sake ta tana yawo, za ta samu, Allah zai bata. Dan me kika tsare ta? Da kika tsare ta sai ya zama ciyarwarta, shayarwarta ya zama wajibi a kanki. Annabi ya ce duk bata ba. Wala hiya tarakataha, bata batta ba, ta'kulu min khashashil ardi, ta ringa ce daga kwarin kasa. Gashi nan dama ita mai cin kwari ce, an gane, su beraye da shauransu, in tana yawa Allah ba zai hana ta ba. An gane, shi kenan abin da ya kamata ta yi, ba ta yi ba, shine sababin da yasa aka ce a shigar da ita wutar jahannama. Ashe duk mutumin da ya haka haramun ne kenan. Duk mutumin da ya tsare wata dabba wajibi ne kenan ya ce da ta kowace irin dabba kuwa, ko kare ne, ko kare ne, kaga dai bai da wata alfarma a wajen Allah, amma ko kare ne ka tsare shi wajibi ne ka ciyar da shi. Kuma wala ya juzu, bai halatta ba, an yi hamila alaiha, ya dora wa dabbar ma la ta diko abin da ba za ta iya ba, irin dabbobin nan masu ɗaukar kaya.
An gane, saniya ce, a doki ne, jaki ne, ana ganewa, eh, a raƙumi ne, duk suna ɗaukar kaya waɗannan. Ana ganewa da kyau ko? Haramun ne ya ɗora ma abin da ba zai iya bale annahu idrarun biha, domin cutar da ita ne. Famuni'a, sai aka hana, ka tarkil infaqi, kamar barin ciyar da shi ma. Ka dabba ka ki ciyar da ita shi ma haramun ne. Wala ya halibu minha, kai hatta matsar nonon dabbar haramun ne ya matsa. Illa ma fadala an waladiha, sai abin da ya shawara daga danta. Tunda duk dabbar da take nono ai shayarwa take yi, ba dabbar da za ta yi nono ba ta shayarwa. To tunda shayarwa take, sai idan ta gama shayarwar, yaron ya sha ya koshi, irin la'asar ta yi, dare ya yi, ya sha ya koshi, ya kwanta zai bacci, yayi bacci, abin da ya dan shauran nan ya kuje ku dan mammatsa, ku dan mammatsa, shine ka'ida. Shi za ku rinka sha, amma ba a hana yaron ba, a ture shi, a matse, a matse, a wuni ana matsa, haka ake yi. A je a yi ta siyarwa malam, a yi ta sha, yaron a bashi a kan jama'a haramun ne malam. Domin mai li'annaha giza'un lil waladi, domin wannan nonon ai abincin wannan yaron ne. Falam yamlik man'ahu minhu, kuma haramun ne, bai mallake ya hana yaron shan mama ba. A kawai ya cire yaron ya daina shan mama, ai ta matse nonon ana sayarwa ana shanyewa, haramun ne. Illa ma fadala, sai abin da ya shaura. Kun ga ya sha ya koshi da safe, kafin azhar wata ila ya buƙata ya kudan matsa. In an jima nonon ya zo ya sha ya koshi, an gane, sai kudan matsa. Da daddare ya sha ya koshi ya kwanta, sai kudan matsa. Shine kaida, shine illa ma fadala. Kuna gane karatun? Fa in ajaza, ba an ce wajibi ne ciyar da dabbar ba, ko wace irin dabba. Fa in ajaza, in ya gaza, ujubira, nan ma sai a tirsasa shi ala bai'a, ya sai da ita. Alkali ne zai tirsasa shi ko mai unguwa. To kai karar waje mai unguwa don kukuna nazari ga ne da ake kiwon Allah ya sai yanzu. Ya za ga wata hukuma kwanaki ba ta kakkame ba, ta yi daidai, tunda ba za ku iya ciyarwa ba, ba za ku iya ciyarwa ba, ya kakkame su kawai, a je a siyar ko kuma a bayar, shi ne ya yi daidai. Ko a tirsasa ku, shi ne ka'ida. A wakilta mai unguwa biya lallalaba irin waɗannan wanda suke kiwon Allah ya isa, in ba za su iya ba, ina fata an gane, to a kakkame su, a sai da su, a ba su kuɗin su. Aw ijaratiha, ko a tirsasa shi ya ba da dabbar haya. Doki ne ba da hayarsa, raƙumi ne ba da hayarsa, a ringa loda maka kaya. An gane, ana kawo ma me, ana kawo ma kuɗin da za ka rinka ciyar da shi. An gane, a ba da shi haya gwargwadon inda ba zai wahala ba, gwargwadon ɗaukar kayan da zai yi, kayan nan da ya ɗauka sai a yi amfani da wannan kayan a je a siyo abinci a jibge mana, shi kenan, tun da kai baka da kuɗin da za ka iya. Amma ringa kiwo na Allah ya saba haka muke ba malam. A ganin na son kiwo amma na kasa, ba zan iya ba. Ina ganin kuɗin da zan ci zan ɗauka rinka kiwo da shi. Yi za na gasa, amma daga ran da Allah ya baka fadlu, yau ga abin da ka ci na iyalin ka, kai ma ka ci, ga wani shaura sai ka ware ka yi. Amma ba ka ba kiwon nan ayo sai ka cutar da shi, sai ka cutar da shi. Amma ya ga an takura, lalle sai an kiwon nan an takura, sai ka tafi kai wata sana'ar daban, ya fi malam da Allah. Ana ganewa? Aw ijaratiha, sai ka bari shi haya. Wa an faka alaiha in amkana, sai a ringa ciyar da shi, shikenan in zai yi. Kuma zai iya yiwa dabba ba zai iya aikin ba, kaga wannan ba hali kenan. In dai zai iya aikin sai a ba da shi haya, ya ringa aiki yana ciyar da kansa. Aw zabahiha, kaji abu na uku kenan, haka za a tirsasa shi idan bai sayar ba ko bai ba da hayar ba, sai a tirsasa shi to a yanka ta a ci, tunda mai wacce za ci ce, in wacce za ci ce, in kana tu'kalu, in wacce za ci ne, in wacce ba za ci ba fa, kaga dole ne a tirsasa shi ɗayan biyun can, ko ya sai da ita ko kuma ya me, ko ya ba da ita haya. In wacce za a ci ce, ga yanan ragumi ne, an gane, eh, tinkiya ce, raguna ne, ya umarce hidiya ya yanka malam sai ya cinye ko ya rabar, ko ba ga ba ne, ko ya cinye, tunda ba zai iya me ba, ba zai iya ainihin wato ɗaukar nauyin su ba. Malam yake cewa kama yuzalu milkuhu an zawjatihi, kamar yadda ka'ida akan ainihin raba shi da matarsa, a raba auren su, idza a asara bi nafaqatiha, in ya gaza ciyar da ita. Tana kai ko da ta ce ranka da ya gaza ciyar da ni, a kirawo shaidu, kirawo makota, a tabbatar da haka, ya ce wani ka sake ta dole ne, in bai sake ta ba alƙali ne zai sake ta, ya ranka mata takarda, na sake ki, shikenan ta sako malam. Ba ka zaunar da mata a kawai ka ta azabtar da ita ba abinci, ba zai yi ba. Li'anna baqa'aha fi yadihi, domin wanzuwarta a hannunsa, bi tarkil infaqi alaiha, da rashin ciyar da ita, zulumun, zalunci ne malam. Shi kuma wa zulmu yajibu izalatuhu, kamar yadda muka gaya ma.
Doka ce a shari'a. Shi zalunci wajibi ne a gusar da shi. Sai sa aka nada shugabanni, aka nada alƙalai, aka nada sojoji, aka nada yan sanda, duk maganin su waɗannan gusar da zalunci. An gane da kyau ko? Allah ya datar da mu. Mun gama da babun annafaqatu. An gane da kyau ko? Kitabun nafaqatu. To a kitabun nafaqatu ɗin nan, wannan shine babi na nawa? Babi na biyu kenan. Ga babi na biyu duk ina cikin kitabun nafaqati. Babul hadanati, babun reno. Alhadana reno, renon yaro. In an ce alhadana, malam yake cewa lugatan a yaren larabci tahammulu ma'unati wa tarbiyati tifli, ɗaukan nauye-nauyen yaro da tarbiyyantar da yaro, shi ake nufi da alhadana. Wal hadinatu, ita macen kenan, allati turabbi tufla, ita ce wacce take tarbiyyantar da yaro. Summiyat bi zalika, an gaya mata haka ne, an sa mata suna ka ce alhadina, li'annaha tadummu at-tufla ila hudinaha, domin takan rungume yara a kirjinta, rungume shi a kirjinta, dan kaga in kafin ya girma kullum za ga tana tattara yarayansa, tana rungume shi, sai sa ake ce mata alhadina. An gane da kyau ko? Wa shar'an, wannan a yarance kenan. A shar'ance kuwa fa, hifdhu sagirin wa majnunin amma yadurruhum wa tarbiyatuhum bi'amali masalihihim. Abinda ake nufi da hadana a shar'ance shine kula da yaro, kiyaye yaro ko kiyaye mahaukaci, in mahaukaci ne ma yaron, daga dukkan abin da zai cutar da yaro, kawai shine hadana. Duk kula da yaro a kiyaye shi, shi ne ake ce man reno. Yanzu ga uwa aikin ta kenan, duk wadda ta sakaci ta zama yaron ta tawatsar da shi, ba tarbiyya, ba kula da shi, je afka nan ya hada nan, dandanan za ga ya cutu. An gane? To wannan ba uwa ta Garba ce, ba mai reno ba ce. A bawa ɗan, a bawa macen da za ta kula da yaro, ta kula da lafiyarsa, ta kula da tarbiyyarsa, ta kula da ciyarwarsa, ta kula da komai nasa, ta kare shi daga dukkan abin da zai cutar da shi. Wannan ita ake ce mata alhadana, wacce aka san za ta iya ita ake bawa. Da tarbiyyantar da shi, an gane ko, ta mai tarbiyya mai kyau, ta hanyar aiwatar da shi, sanya shi ya aiki mai kyau yadda zai zama nagartaccen yaro. Jama'a, wannan shi ake nufi da hadana. Wa fihi dhabidani, malai ya ce a cikin sa akwai kaidodi guda biyu. Ad-dabit al-awwal, kaida ta farko, al-ahqqu bil hadana. Kun ji ko? Kun ji ko? Wa ya fi cancanta da ya kula da yaro? Wa ya fi cancanta da renan yaro da tarbiyantar da yaro? Ga sanan za a jero masu. Na farko al'ummu, uwa, ba uba ba ne, uba ba zai iya ba. Al'ummu ita ce mai kula da idan ta rungume shi, ta goya shi, ta bashi mama, an gane, ta ci gaba da kula da shi wajen bashi abinci, tarbiyyarsa. Al'ummu, mala ya ce uwa ita ce ta farko. Li hadisi Abdullahi bin Amrin, ya ce saboda hadisin Abdullahi dan Amru, anna mar'atan, ya ce wata mace ce, qalat, tace, ya Rasulullahi, ya annabin Allah, inna ibni hadha, kaga dan nan nawa, kana badani lahu wi'an, ciki na fashi ya zama man mazauni, wasa dai lahu siqan, nono na yake sha, wa hijri lahu hiwa'an, a cinya ta yaron yake zuwa ya kwanta, hiwa'an makwanci, cinya ta ce makocinsa, ba ka yaro ba tan yana yaro ba ka yake ba a wajen uwarsa, ita ta ɗau nauyin cikinsa. An gane da kyau ko? Ta zo ta mai kuma ta shayar da shi, ta ringa ba shi nono. Wa inna abahu dallagani, to babansa kuma ya sake ni, wa arada an yanta zai ahu minni, kuma yanzu yana son ya ƙwace min. Haka ake yi ko yanzu haka ake, a sake ta, ci mutuncinta, a ciyar da su, bayan kuma ta ce ba ta iya zama da kai ba. An gane ko? A sake ta, a ƙwace yaran, ala ta tafi ta gamu da hawan jini. An gane, ta yi ta ciwo, ta yi ta ciwo har ta mutu. Nan zalunci ne, haramun ne. Rashin wannan karatun ne malam, rashin bin haƙƙi ne a tafi kotu. Gashi ka taho kotu, mai annabi ya ce? Faƙalar Rasulullah laha, sai annabi ya ce ne ta anta a haƙu biha, anta a haƙu biha, ga cancanta ki ci gaba da riƙe ɗan nan. Malam tankihi, mutakar baki aure ba, shine ka'ida. Daga ran da ta aure sai ta mayar da ɗan nan izuwa ubansa, ba da tafi da can ba a riƙa wahalar da shi, ko ta bashi ga inda ba zai iya, ba za a iya kula da shi ba. An gane da kyau ko? Sai dai za mu faɗi na biyu idan uban ba zai karɓa ba, amma uba ne a nan a haƙo. Malam tankihi, jama'a ku ji da kyau, dan sai ta yi auren, ta tattara yayan ta tafi da su can, ko ta tattara yayan ta watsan ma da su.
Ta bawa kakarta ko ta bawa wata wacce gata nan kanwar babarta ce ko menene ko menene. Da Allah ana ganewa, dole ne a nan wajen a haƙo kuma tana yin aure sai ka karɓi kayanka. Wa ajma'u, wa qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce wa ajma'u, malamai sun hadu, anna zawjaini, ma'aurata guda biyu, law bitaraqa, da za su rabu, walahuma waladun tiflun, suna da yaro ƙarami, to annal umma ahqqu bihi, inda yana ƙarami uwa ce tafi cancanta ta cigaba da riƙe shi, malam tunka mutakar ba aurar da ita ba, tana aure shi kenan kuma. Wali anna al umma, ka san abin da yasa ka ce ba uwa aqrabu wa ashfaqu, tafi kusa da yaran kuma tafi kowa tausayin sa. A nan wajen wala yashariku hafi qurbiha, ba wanda zai daidai da ita a kusantuwa da ɗan da tausayin ɗan illa abu, sai babansa kuma, sai babansa. Walaysa lahu shafaqatuha, uba bai kai uwa ba a wajen tausayin ɗan nan. Wala yali alhadana bi nafsihi, kuma shi ba zai iya reno ba. Shi da aka ce fita ya je nemo, ba zai iya reno ba malam. Ana ganewa? Wa in imtana'atil ummu, idan uwa taki min hadanatihi, renon wannan yaron, to fa lam tujbar alaiha, ba za ta tilasta in ta watsa din tace ita a ba za ta yi ba, ga dan nan ta miƙa mar, to ba za a ce wajiba ne ta shayar da shi ba, li'annaha ghairu wajibatin alaiha, renan sa ba wajibi ne akan ta ba. Ina fata an gane, a nan kuma ba wajibi ne akan ta ba. Inda ce ba za ta yi ba yake nan ya ɗau wata ba, ko a tafi na biyu gashi nan za mu jero ma wanda suke da haƙƙi ne. Al-ahqqu al-ummu, ko waye na biyu? Summa ummuha, sai babarta, wato kakarsa kenan. Summa ummuha, sannan babarta. Ai in udimatil ummu, idan an rasa uwa, ai an gane, aulam takun min ahli hadana, ko aka gaba ta cancanci ta ci gaba da shayarwa ba, to da ba ta tarbiyyar ita ma, kai nazarin haka sai ka ce kai baka yadda ba, kawo hujjojinka a kotu. Ba za ta iya ba, ni ba ta yi tarbiyyar mai dan ba ta da kirki, ba ta da kaza, ba ta da tarbiyya ita kanta ma, za ta yi tarbiyyantar da dana. To a nan wajen ka an tattazawwaje ko kuma a ce ta yi auren ma, kaga tana aure ai saka dat ko, kaga shayar wannan ya faɗi ko, to ina za a tafi? An gane, sai a dawo zuwa babarta. Ina fata an gane. Wa ajma'u, inji Ibn al-Munziri, ala anna al-ahqqa lil ummi fil waladi idza tazawwajat, fal ahqqu bil hadana ba'daha ummahatuha, iyayenta. Sai a koma babarta, kakarta kenan, kakan yaron kenan, babarta. Idan babarta bata nan, akwai babarta ta din, kakarta ma ta biyu, an gane, sai a koma wannan alalubo, saboda yayin sun fi tausayin yaron kuma ɓangaren uwa. Dan Allah kuna ganewa, ita za a bawa. To idan babu ita ba, sai mu tafi na uku, sun mala abu, sannan uba fa. Idan ba uwa sai a ba kaka, sai dai idan kaka ita ma an gaba ta cancanta ba. Da Allah ana gane, eh, kaka nan ana nufin kuma uwa, uwar uwa, dan ba uwar uba ba. Da Allah ana gane, za mu zo uwar uba ma, amma ba yanzu ba. Ana jero ma a haƙo ne wanda ya fi cancanta da farko, amma a gurin a gane karatun. Idan babu uwar uwa sai a tafi uba kuma, to a nan sai a dawo da uba. Saboda me? Saboda uba malal li'annahu adil abawaini, ai ɗaya daga cikin iyayensa ne, to nan kuma shi ya fi cancanta. Kaji fa, kai ne na uku ma. An gane, idan babu uba fa, summa ummuhu, sai a ba babarsa. To sanan ne zai tawo wajen kaka ta ɓangaren uba. Ummuhu nan uba ba babarwa, babar miji din, babun babar uba. Ai kuna ganewa, kaga kakarsa kenan ta ɓangaren me? Ta ɓangaren uba. Ashe na farko, na biyu kakarsa ta ɓangaren mai uwa, in ba uwa sai a bawa uba. Na uku kenan. In shi ma babu, ko ya mutu, ko kuma a in ya ga dama zai karɓa ma ya kai wa babar tasa din. An gane, to sai a tafi a kai wa ummuhu, babarsa. Daga nan in babu fa, sun malajaddu, sai kaka. An gane, umma ummuhu, daga ummuhu Ummul abi wa in alat, ko da can ta sama ce kuwa. Wa quddimna ala al-jaddi summa al-jaddu, sannan sai kaka. Kakan nan na ɓangaren uba ake nufi. An gane, idan ba uwar, babarsa kenan shi uban. In ba babarsa sai a bawa babansa, shine kaka na ɓangaren me? Na ɓangaren uba. Summal jaddu, kaka na ɓangaren uba ake nufi a nan. Dan gashi nan ya ce shine Abul abi li'annahu abun, domin shi ma matsayin uba yake, dan zai iya gado. Tunda yanzu da babanka zai mutu, kai ɗin nan kakanka yana nan, to abin da za a ba babanka shi za a ba shi na gado. Shine kaida. Da Allah yana uba ne shi ma, a daina raina shi ana wulaƙanta shi. Za ga suna wulaƙanta kaka.
Ƙyale ke ta bala'i, ta fama da talauci da kaka na kai, amma ba wanda kake kula da shi wai sai ubanka, sai Allah ya kama ka, shi ma uba ne. Da Allah ana ganewa, li'annahu bi manzilatihi. Summa me? Summa ummuhu, ay summa ummu ummi al'abi, wa in ala za ta fa kakar kaka nan, summa ummuhu kenan. Ina fata an gane, babarwa, babar kakansa ake nufi. Ummu ummuhu, a gane ko? Ummu ummi al'abi, an gane, babar babar, an gane, wato babansa, baban shi kakar kakarsa ne, babar kakarsa. Yanzu an gane karatun ko? Idan ba uwa, ina fata an gane da kyau ko? To ba kuma an ce a tafi kaka ba? To ba kakan, sai a tafi ummuhu, babarsa, kakar babar ba kakarsa kenan, an gane, kakarsa kenan, babarsa, sannan sai a tafi wajenta. Ai ma'ana kaka a nan wajen ba a tafiya kai tsaye wajen mi, wajen ainihin kakar kaka, sai idan ba kaka. To kaji na biyar kenan ko? Na shida kenan. Na bakwai, summal ukhtu shaqiqa, sai fa duk waɗannan babu su, sai a tafi yar uwa shaqiqiya. Kai ɗin nan ɗanka ne, to duk waɗancan ɓangaren babu, to sai a ba yar uwarka uwa ɗaya uba ɗaya, ta ci gaba da yana sai da madana da tausayi. Yar uwarka al-ukhtu shaqiqa, yar uwar uban ake nufi, yar uwar uban, amma shaqiqa uwa ɗaya uba ɗaya. Da Allah ana ganewa, sai a bata. Idan babu ba, sun malabin, sai a samu yar uwa ba shaqiqiya ba, la'abbi, wanda kuka haɗu da ita wajen ɓangaren uba, uba ɗaya ne ba uwa ɗaya ba, to ita sai a bata idan babu yar uwa shaqiqiya. Sun mal'ummin, sai a tafi yar uwa ainihin lu'ummiya, yar uwarka wacce uwa kuka haɗa, ba uba kuka haɗa ba, ba shaqiqiya ba ce ita, ubanta daban, sai dai uwar ku da ɗaya. Dan Allah ana ita ke ta ummiya, sai a bata wannan renon yaron idan duk babu wadancan ake magana. Sun malme, sai na goma, sun mal khalatu lil abawaini, sai khala, amma fa li abawaini din. In an ce khala li abawaini, idan yan uwa sun kare a nan wajen, sai ya tafi zuwa al khalati, sai a tafi hala shine kanwar uwarsa. Akwai kanwar uwarsa, shi yaron ake nufi, ita ce khala. An gane? In babu, sai a tafi kanwar ubansa, ai ita ma khala ce, kanwar ubansa. Dan Allah yana ganewa ko da ke a kanwar ubansa amma ce, amma hala ɓangaren uwar ake nufi, duk sai a tafi can wajen, ita ce alkhalatu. Na fata ana gane riƙe ko? Sai a tafi can. Idan babu fa, in babu waɗannan fa, sun mali abin, sai a dawo haloli na baba. Na fata an gane, hala na mahaifi, mahaifin nan ina halarsa, kanwar babarsa kenan, sai a dawo nan. Sun malu'ummin, sannan sai a dawo ina hala lu'ummin. Ina fata an gane, akwai wacce sun haɗu da ita ɓangaren uwarsa, ko uwa suka haɗa da ita, to ita ma ina kanwar uwarta. An gane, kanwar uwarta ita ce khala, sai a dawo nan. Waɗannan su ne jerin giya guda 12. An gane, na 13 gashi nan, sun mala ammatu, sannan a dawo ammatu, shine kuma ɓangaren ƙannan mahaifi. Al'ammatu duk ƙannan mahaifi, sai waɗancan ba rasa, sai an rasa hala, sai an rasa ƙannan uwa, ita ce uwar wannan matar takadin. Da Allah ana gane, ita ma ga kashe-kashen, akwai wacce suke uwa ɗaya, akwai wacce suke uba ɗaya, akwai wacce suke uwa ɗaya. Amma wanda za a fara li abawai ne, halar da ita matar, to akwai kanwar babatta. Ina fata an gane, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da babatta, shine li abawai nan da ake nufi. Sai aka rasa, sai a tafi kanwar babatta, amma ɓangaren labi wanda uba suka hada. In babu, sai a tafi kanwar babatta, amma uwa ɗaya suka hada. Idan babu, sai a gangaro ya tafi ɓangaren uba, shine ammatu. An gane, kannansa ko yayyansa, uban shi yara, sai a tafi ammatu, su ne guda 12, 13. Da Allah ka ji ba, amma dole nan sai ga watsar malam da a rasa. Kuma shine yanzu yara suke ta kararan ba a duniya, wanda kuskure ne malam. Yanzu duk waɗannan a rasa su malam, a rasa wannan abubuwan duk da za su kula da wannan yaran. Kamar yadda yanzu shekaran jiya muna nan bakin ainihin Rimi, nan bakin asibiti, wata mace ta zo, yadda tana suma a bayanta, ta je asibitin can an ce babu gado, Ta tafi asibitin Murtala, suka ce mata ita ma babu gado. Ta zo nan, dan Allah ina ne inda zan samu asibiti, na je kaza, na je kaza. Ina jin wani yake tambaye ina ubansa, wai taimaka ya iya ɗauka. Ka ji wani bakin zalunci. In uba ya mutu fa, a nan wajen me aka ce? Yanzu ba muka jero fa, yanzu muka jero. Ina kakansa, an gane ko? Ina kakarsa, eh, ina wan uban, eh, ina kanin uban, ko ba haka ba ne? Eh malam, da a tawo ita kuma ina ɓangaren ta ita ma ba shine ba gashi yanzu ina ɓangaren ta, ina wanta, ina kaninta, eh, ina kakanta, ina duk gasu nan da aka jero malam, ina kannan baban shi wannan yaron. Wai duk a ƙyale malam, sai a ce mace ce ita kadai za ta rinka ɗawainiya da yaro ko da yarinya. Duk wannan dangi na ɓangaren uba da ɓangaren uwa da aka jero har guda 13 nan, amma a kasa ɗaukar hisa yara duk su lalace. Su masu taso ba su da imani, ba su da tausayi, kaga ba su da tausayin kowa a duniya, saboda ba wanda ya tausaya musu. A dangin su ba su tausaya kowa ba, ballantana al'umma na gari kawai da su ma suna kallo ba wanda ya tausaya musu. Nan aka muka dan kawo dan kuɗi aka bata, aka ce ta tafi ainihin Jakara, wataƙila ta je karɓe ta. Wanda ya kamata uban da shi za zuwa ya wannan ɗawainiyar malam. In babu ina ƙaninsa, ya buga ƙaninsa waya mana. Ko an gane ko gasu nan, Allah ya datar da mu. Ina ganin me ya tsayawa a nan ko mu ƙarasa karatun. Ɗaya ne babun ko mu ƙarasa, na ga rana ne, ya kamata mu ɗan canza lokaci. Mu rinka fara karatun mu akalla 6, 5:50 ya kamata mu daina farawa 6. Ina kamar 6 yanzu muke farawa. Ku dore mu ɗan rago shi, mu rinka farawa 5:50. Tunda sannan da dai an gama sallah din. Abdabin sani, ka'ida ta biyu, idza balagha sabiyu, idan yaro ya kai 7 sinina, shekara 7, aqilan, kuma da hankalinsa da wayansa, huyira, sai a bashi zabi baina bawaihi, tsakanin iyayensa, ba rigima a nan kuma. Balantana har ya zama ƙato kuma. 7 aka ce in yaro kai shekara 7 a ce ai ta riƙe shi a gidan, ai ta riƙe shi, kai kuma ba ka so, sai a bashi zabi. A zo a ce kai ga babanka ga babanka, wanne za ka zaɓa ka tafi wajensa ka ci gaba da zama a wajensa? Sai ya zaɓi babansa, shi kenan sai babansa ya tafi da shi. Ita kuma ya ta a rinka ɗan kai mata shi a jifa jifa tana ganinsa, kamar yadda nan malam ya faɗa. Ko kuma a'a, na ya zaɓi uwarsa, shi kenan, ka kuma uba ya ci gaba da kulawa da ba da abinci da shauransu. Gashi nan malam yake cewa idza balagal gulamu sab'an, idan yaro ya kai shekara 7, wa huwa ghairu ma'tuhin, kuma ba wawa ba, dan zai iya kai 7 din amma yana nan a shashashansa dolo. Yasa ka ce aqilan, da wayansa da maizinsa, khuyyira baina abawaihi, sai a bashi zabi tsakanin iyayensa. Fa kana ma'aman man ikhtara minhuma, duk wanda ya zaba sai ya tafi wajen su. Saboda hadisin Abi Huraira, annan nabiyya, annabi hayyara gulama, ya ba wani yaro zabi baina abihi wa ummihi, tsakanin babansa da babansa. Wa qala, ya ce ya gulamu, ya kai yaro, tsayawa suke yi, hadhihi ummuka, wannan babanka ce, wa hadha abuka, wannan babanka ne, zabi wanda kake gani. Wanda ya zaba sai ya tafi. An taba wannan rigimar kuna ji a zamanin wa? An gane a zamanin wane ne Abu Huraira yake ba mu labari, ya ce sai na yi hukunci da cewa ayi haka, suka nemi kokonto, ya ce haka na ga annabi yayi, ya tara sai ya ce haza abuka wa hadhihi ummuka fa khudh bi yadi ayyihima shi'ita, ka kama hannun wanda kake so. Yana kama hannun babansa ko da wajen shike ne da bar shi. Ana gane in illam yahtar wahidan minhuma fa, sai ya ki zaba, ko ya ce ni duka na zaba, yaro ne ma wayo, sai ko ya karin ya ƙi zaɓa, kada ya je ya cutu. Yaya za a yi? Ƙuddima ahaduhuma bil qur'a, sai a yi ƙuri'a, sai a ce to a yi ƙuri'a dole ne, an gane, tunda ba za a dole sai ɗaya riƙe shi, sai a yi ƙuri'a, domin a nan wajen sun zama daidai, kuma zai yi wata azzarar jam'u ba zai yi ba a haɗa, tunda ba tare suke ba, sun rabu. Da Allah ana ganewa aure ya rabu, ita tana can wani gari ko yana wani wuri, to sai a yi ƙuri'a. In tara ummuhu, idan ya zaɓi babarsa fa, aw sara laha, ko ya koma wajen babarsa bil qur'a, ƙuri'a aka yi, to kana inda halailan, to da daddare zai rinka kwana a wajenta idan kusa ne, in ji malamai. Wa ya khudhu la abu nahara, da rana sai uba kuma yake da haƙi, li yusallimahu, saboda shi zai kai shi makaranta, wala halin makarantarsa shi zai zo ya ɗaukar ya kai shi makaranta, da au sina'atin, ko wata ila zai je koya masa sana'a, yana da kantin da zai je ya zauna da shi. Li'anna al-qasada haddul waladi, an gane, domin ya tafi da shi ya koya mar wannan sana'ar haƙƙi ne na da, an gane ko, wa hazzuhu fi ma zakarna. Da daddare ana dawa daga sana'a ka tafi wajen babarka, idan a gari ɗaya ne kusa ne.
Tafi wajen ita ci gaba da renansa da kulawa da shi da tarbiyyarsa. Da rana ya ɗauka ya kai shi makaranta, an gane in ba wace munzalin makaranta sana'a ce waje ya je ya kai shi. Yanzu kaga ba haka ake ba. Ya iyayen ne mata kaɗai suke ta ɗawainiya da shi. Wallahi malamai ku kiyaye wannan, ku ji tsoron Allah ya kuma za. Wallahi su suke ta ɗawainiya. Dan ya rabu da ita yake ne ya watsar da ɗan. Tafa ma malam. Ta kai ta kawo makaranta mai ta cewa ina ubansa, ta ce wallahi ba zai zo ba. Karatun nan ma ba shi ya sa shi ba, ni na sa shi. Haramun ne, shine ka'ida malam. Wa in ihtara abahu, idan ya zaɓi babansa, to kana inda hulailan wani haran, wannan za a iya bammar dare da rana ma din yana can. In uwarsa ya zaɓa ne, to haƙƙin zama a wajen dare ne, da rana kuma yana wajen sa, shi zai ci gaba da, saboda mai ana tunanin wannan tarbiyyar ta sana'a ko ta kai shi makaranta. Amma fa wala yumna'u min ziyarati ummihi, ba za a hana shi ziyarar babansa ba. Lima fihi min al-igra'i bil wuqu'i, domin a nan ka cusa mar ra'ayi kenan, ya cutar da uwarsa, ya yanke zumunci wanda zai jaza mu zuwa shiga wutar jahannama. Ita ma kuma bai halatta ba dan yana wajenta ta hana shi ya je ziyarar babansa ko ya kyautata wa babansa, kamar yadda ya zama fiyawa haka suke, sai su ziga su, uban ya ta shan wahala ba za a kula da shi ba. An gane wannan ba daidai ba ne, haramun ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Ina ganin nan ne ƙarshen karatun. Idan mace ce fa, ku dan yi haƙuri mu karasa. Nan muna magana yaro. Idan yarinya ce ta kai shekara 7 fa, to ita turkat inda al'abi, ita ba a zabi. In mace ce a ka'ida, uba ake barwa. Saboda me? Saboda shi zai fi kulawa da ita fiye da uwa, sai ta lalace a wajen uwa. Amma ka gane yanzu din, har matan dimbin musu ake yi. Ta ɗauki ne aka ga shi ne sababin da yarinya ta lalace, ta talla, ta karuwanci mala. Uba ne zai fi jajircewa wajen kula da yansa. In ya ce mace kuna ji, uba ne zai karɓa, ba a bata zaɓi, ɗa namiji ake ba zaɓi. Amma yanzu sai ga ai mazan ne ake ba da me mata kurin, sai a ce ai kai tsaye ma mace ai uwa ce ta cancanta ta riƙe ta, ita ta aurar da ita, ita za ta yi mata tarbiyya, ya an tashi aure a ce za ka kakaba ma ita. Wali annaha tuqaribu, saboda ta fi daidai da ita aurar da ita za a yi. Kuma an tayi neman ta wajen wa za a? Wajen uba. An taɓa zuwa wajen uwa? Domin shine waliyuha, shine mai aurar da ita, to ita lailan wani haran za ta zama a wajensa. Ba kamar nan ba ne a ka'ida in an raba, to in na namiji ne ya ce a can zai rinka kwana wajenta da daddare, da rana yana wajen ubansa ya koya masa nawa, ya koya maka karatu, ya kai shi makaranta. Idan mace ce dare da rana tana wajen ubanta yana kulawa da ita, domin in ba haka ba za ta rinka fita sasakai, uwa ba za ta iya ba. An gane ko tarbiyyar ta ba za ta samu tarbiyya cikakkiya ba. Sai dai idan uban ma a nan an same shi lusari, dan uwar za ta iya zuwa ta kai shi gaba, ta ce ranka ne na bincika na ga ya bata sasakai za ta lalace, zan fi shi kula, sai a bincika, a nan ne sai a bata. Da Allah ana ganewa, amma wannan shine ka'ida. To ina ganin za mu iya tsayawa, mun gama da wannan kitabu din kenan, sai kitabul jinayati. Allah madaukakin sarki ya saka wa Hida Abdulsalam Bali, Allah ya kara man lafiya dan yana nan da ransa. Allah madaukakin sarki ya saka wa magabatan mu, ya gafarta wa magabatan mu, ya gafarta wa malaman mu. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya gafarta wa matayenmu da yayayenmu. Ya Allah ka kwararo mana albarka, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Masassaru da rashin lafiya da yake fama da su, Allah ka ɗauke, Allah ka sa ya zama mana kafara da daukakar daraja. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.